ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا، ولكن الله يزكي من يشاء، والله سميع عليم. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القرب والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا، ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟ والله غفور رحيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Al-khabithatu fa.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون، لهم مغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم.
الفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana ‘yan Izala da sauran ahalus sunna na ko'ina da suka haɗu a wannan wuri mai albarka da sauran al'ummar musulmi, ina mana gaisuwan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babu shakka muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala gari namu, garin Kaduna, babban cibiya makaranta na Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya mana wannan arziki. Ku Ahlus sunna, ku ƙara gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Wallahi gane sunna, Allah ya yi ka Ahlus sunna, ya kamata kowane dare a kowane lokaci ta addu'a kana gode wa Allah. Kun dai ga irin nutsuwar da Allah ya bamu Ku dubi zaman da kuke don sauraron littafin Allah. Kai ka san akwai bambanci da 'yan bidiya, haka da ko ba haka ba? Sunna akwai daɗi, bidiya akwai wahala. Saboda haka babu shakka Ahlus sunna ku ƙara gode wa Allah. Duk abin da za ku yi ba da ka kuke yi, kuna yi ne da littafin Allah, kuna yi ne da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahlus sunna in an zauna alqur'ani ake karanta musu, yan bidiya in an zauna mafarki ake fassara musu. Kuna da bambanci ko ba ku da bambanci? Wanda yake addini da alqur'ani da sunna yana daidai da wanda yake addini da mafarki? Ba daidai kuke ba. To ku ƙara haƙuri. Sheikh Yusuf Sambo daga cikin lokacin da muke gabatar da littafin Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya gafarta.
Amin.
Ne tare da shi da Dr. Ahmad Abubakar Mahmudu Gumi, babban Vice Chancellor na wannan makaranta ta Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Lokacin da Sheikh Yusuf Sambo daga Jukun ya hau, sai ya karanto mana wani kissa da ya daɗaɗa wa kowa, ya ƙara ganin girman malam. Malam yana cikin tafsiri sai wani ya shigo, ko yana cikin karatu sai wani ya shigo, duk kun ji. Sai ya ce wai shine annabi. Sai malam ya ce to annabi sanda zuwa, zauna. Aka ci gaba da karatu. Bayan da aka ci gaba da karatu ana tashi, sai malam ya ce ku bar shashasha, ku zo mu tafi. Shine annabi, kaga shashasha. To wannan karatu na Malam Yusuf idan sun da ai yanzu wasu ayoyi Malam Kabiru Gombe, babban sakatare janar, ya karanta, amma bari mu ɗauko ayan daga farko don kada mu yi irin karatun nan da waɗansu suka yi bayani a jiya, a yanke rabi. Ya ɗauko ne mana magana akan tuba da gyarawa da yin abubuwa. To Alkur'ani kuma ya karantar da mu cewa a wannan suran dai sai da Allah ya yi magana akan bayin Allah, ibadur rahman, wa ibadur rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Bayin Allah na ƙwarai, Allah ya yaba musu, su ne waɗanda duk lokacin da suke tafiya a bayan ƙasa suna tafiya da cikin nutsuwa. Kana iya gane ɗan bidiya har a tafiya, kana iya gane mai bin sunna har a tafiya. Saboda haka ɗan bidiya yana tafiya babu nutsuwa, Ahlus sunna yana tafiya da mai da nutsuwa. Shi yasa sunna babu abin da ya kai shi daɗi, bidiya ba abin da ya kai shi wahala. Ku duba ku ga Ahlus sunna da suke tafiya suke wahal da kansu akan hanya da sunan suna ƙaunar manzon Allah. A'a, dakata, masoya annabi ne, suna son annabi, amma ba su da ilimin bin manzon Allah, ba a koya musu ba. Da yawa daga cikinsu, ai mu ma da cikinsu muke, amma wa'azin malam da karantarwar malam da nutsuwa da bin Alkur'ani, Allah ya fidda mu muka dawo zuwa ga sunna. Haka ne ko ba haka ba?
To su ma muna addu'a Allah ya shiryar da su.
Amin.
Duk ran da ka gane, sai ka gane cewa ka jima kana wahala. To ku duba ku ga irin maulidi da ake yi yanzu. Da ba haka ake yi ba. Da ba haka ake yi ba. Na daɗin da na yanzu duk bid'a ne, domin Annabi bai yi ba. Amma ku yi haƙuri da Allah, matasa, ku yi haƙuri. Muna so ne wa'azinmu na da nutsuwa da karantarwa, wa'azin sunna. Kuna ganewa?
Na'am.
Saboda haka ai abubuwa da ake karantarwa na sunna da bayani har ka gane. Su kuma yanzu da yake an yi abubuwa da jahilci, akwai daga cikin maluma na bidiya da su kansu suna kyaman irin abin da ake yanzu a maulidi.
Gaskiya.
Saboda me? Abin ya rikide, waɗansu sun shigo cikinsu, wasu 'yan ta'adda ne da suke so su yi waɗansu ta'addanci sai su shiga ciki. Waɗansu kuma gaba ɗaya sun ga abin da Kiristoci ke yi, a ɗauko ganga ana bugawa, ana waɗansu abubuwa, wani ya tuɓe riga, wani ya zama to kamar mahaukaci, wani ya zama kamar kaza. Ai kaga wannan ba shine addini ba. Ina kira ga maluma da suke ƙoƙarin nuna wa mutanen nan cewa ƙaunan Annabi ake yi, don Allah ku karantar da su yadda ƙaunar Manzon Allah yake. Ƙaunar Manzon Allah ba a irin wannan yake ba. Sahabban Manzon Allah sun zauna da Manzon Allah, sun ƙaunace shi, sun yi biyayya zuwa gare shi, har Alƙur'ani ya gaya mana: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Sai ce Muna da kyakkyawan abin koyi ga rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya ce mai koyi da manzon Allah. Manzon Allah ya rayu tare da sahabbansa, ya koya musu addini. Manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya nuna yadda ya kamata a yi addini. Kuma ƙaunar manzon Allah shine ka bi abin da Allah ya ce, ka bi abin da manzon Allah ya ce. Idan ka bi, ka zauna lafiya. Ƙaunar manzon Allah ba wai a kan hanya kana yawo, kana yaga riga, kana takawa. Yi bayani, ƙaunar manzon Allah shine mu bi Alƙur'ani, mu bi sunna. Sabon manzon Allah ya suka so manzon Allah, ya suka mishi biyayya. In sun rasa manzon Allah a masauki kawai, a wurin zama, za su koma suna baƙin cikin rabuwa da manzon Allah. Saboda haka in an karanta mana hadisai na manzon Allah, to sai ya zamanto mun yi da'a, mun yi biyayya. Ina fata maluma, musamman ma waɗanda suke nuna cewa su masu ƙauna ne ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, to ku koma ku karantar da mabiyanku irin yadda manzon Allah ya rayu, irin yadda ya kamata soyayya ake wa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. In ba dai so ake da dabara kawai a girmama waɗansu shahinai, amma sai a fake a fara nuna cewa ai Annabi ake so, daga nan ƙarshe a gangaro a nuna maka girman wani malami. In girman Allah da manzonsa ake yi, to a karantar da mutane karantarwa na hakika. Sannan ku kuma a halu suna, ku yi haƙuri da duk wautan da za a yi muku daga wurin wayannan. Ku yi ƙoƙarin ku nuna musu addinin don su gane ‘yan uwanmu ne. In sun jefe ku da waɗansu kalma, in sun ci mutuncinku, ku yi haƙuri ku mayar musu da kalma na alkhairi. Ibadur Rahman, bayan Allah na ƙwarai, su ne waɗanda suna tafiya a bayan ƙasa da nutsuwa. Sannan wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama.
خاطبهم الجاهل
In jahilai sun musu wauta, sai su ce zaman lafiya, zaman lafiya, zaman lafiya. Ina fata za ku yi amfani da wannan dama, ku yi ƙoƙari ku karantar da al'umma yadda sunna yake. Ku dubi yadda nutsuwanku yake da bambanci. Idan aka koma wurin 'yan bidiya, ko irin isar da saƙon da maluman suke iya yi, ba su iyawa saboda hargowa ake yi, saboda babu nutsuwa. To ya ku Ahlus sunna, ina muku nasiha, mu riƙe wannan sunna, shine gaskiya, shine karantarwa na haƙiƙa, shine abin da sahabbai suka tafi a kai, shine ƙaunar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Sahabban manzon Allah, saboda ƙaunarsa, saboda biyayya zuwa gare shi, wata rana Sayyidina Umar Manzon Allah na tafiya tare da shi, ya riƙe hannunsa, ya ji daɗi, sai ce, ya Rasulullah, duk duniya ba wanda nake so irin yadda nake son ka. Komai na fi son ka akan komai, amma ban da raina.
Na'am.
Sai manzon Allah ya juya ya kalle shi, ce, ya Umar, har yanzu da saura. In dai kana jin har yanzu ka fi son rayuwarka akan rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, imaninka bai cika ba. Sayyidina Umar daga nan ya juya ya kalli manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, al'ana, yanzu kan, al'an, yanzu kan, ya Rasulullah, kai na fi so akan rayuwata, na fi ƙaunanka, zan iya ba da raina saboda kare ka. Sai manzo Allah ya ce, al'ana ya Umar, yanzu ne imani ya shiga cikin zuciyarka ya Umar. Saboda haka ya ku bayin Allah, ana son manzon Allah fiye da yadda, ma'ana ka ƙaunaci manzon Allah fiye da yadda kake ƙaunan kanka, fiye da yadda kake ƙaunan ƴaƴanka da iyayenka da kowa a bayan ƙasa. Saboda haka duk ran da ka ji ka fi son wani fiye da manzon Allah, to har yanzu imaninka bai cika ba. Haka ya kamata a yi ta karantar da al'umma su gane waye manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Sannan kun ga jiya an yi wa'azi da karantarwa ga 'yan aƙidan nan na Kala Kato da kuma masu aƙidan Tatsine, waɗanda su ba ruwansu da hadisan manzon Allah. Maluma da suka taho aka yi wannan muhadara mai ban sha'awa, Allah ya saka musu alkhairi.
Amin.
Na san kun fa'idantu kuma kun gane yanzu. Yanzu babu wani ɗan Kala Kato da zai gifta a gabanka ko ɗan Tatsine da zai gifta a gabanka sai ka gane cewa ɗan bidi'a ne, domin babu yadda za ka yi addini da Alkur'ani babu sunna. Saboda haka ina fata Ahlus Sunna ku yi ta karatu, duk wani shubuha in ya shigo ta hanyar karatu sai a warware mana, sai mu gane. Ina addu'a Allah ya muku albarka.
Amin.
An saurari karatu mai yawa da maluma suka yi tun jiya, yau kuma mun je an gabatar da wannan littafi na babban malaminmu Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, wanda Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ya gabatar. Sauran maluma daga ko'ina, dukkan almajiran Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi sun kasance a wannan gari na ainihin wato Kaduna. Waɗansu sun ba da uzuri kamar yadda na faɗa, waɗansu ba su samu dama ba, amma ina so in sanar da ku har Sheikh Sani Yahaya Jingir mun aika mishi da sako domin mu gwada cewa kowa daga cikin almajiran nan ya zo yayin da ake maganar makarantar malam.
Allahu Akbar.
Kada ka yi tunanin ƙungiyanka, yi tunanin karantarwar da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya yi domin haɗa kan wannan al'umma baki ɗaya. Ina fata Allah Maɗaukakin sarki Ina fata Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara taimakon mu wurin ganin cewa wannan al'umma ta ƙara komawa ta zamanto al'umma guda ɗaya.
Amin. Amin.
Domin Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan al'umma al'umma ce mai albarka. Babu abin da Allah subhanahu wataala yake so kamar al'ummar ta kasance al'umma guda ɗaya tak, ta kaɗaita Allah subhanahu wataala. In gamu da kai kana murna, kana farin ciki a fuskarka, in gane cewa kana murna da ganina, kai ma ka gane a fuskata ina murna da ganinka. Haka ya kamata Ahlus Sunna su kasance. Inna hadhihi ummatukum.
إن هذه أمتكم أمة واحدة.
Sai Allah ya ce,
وأنا ربكم فاعبدون.
Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Wannan al'umma taku, wannan al'umma tamu, al'umma ce guda ɗaya, al'umma ce da Allah Maɗaukakin sarki yake so ya ganta a haɗe. Saboda haka duk wani abin da zai kawo mana cikas, ya kawo mana rarraba, ya kawo mana ƙiyayya, ya kawo mana gaba, ya kamata mu yi ƙoƙari mu kau da shi, mu zamanto al'umma guda, musamman ma Ahlus Sunna waɗanda muke gani muna kan Alƙur'ani da sunna. Ina fata Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara haɗa mu, mu ƙara kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala domin ba shi hakkinsa na babu wani wanda ya cancanci a bauta mishi kamar shi, shi ya cancanci a bauta mishi ba tare da an sanya mishi kishiya ba.
Amin.
Sannan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, mu yi mishi da'a, ya gwada mana yadda za mu bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ƙarshe, ina kira ga ainihin wato waɗannan da suke ta'addanci, waɗanda suke ƙoƙarin wato hana mutane kwanciyar hankali, sun koma jeji, 'yan ta'adda waɗanda suke kashe-kashe. Kwanan nan an kashe al'ummar musulmi a masallaci suna sallah. Yaushe musulmi zai je kashe musulmi ɗan uwansa a masallaci?
Da ka gama yin wannan, kasan ɗan ta'adda ne. Ina kira gare su waɗanda suke kiran kansu musulmai ne, su tuba, su koma zuwa ga Allah, su daina ta'addanci. Ina fata gwamnati ta ƙara ɗaukan mataki akan duk wanda zai yi wa al'umma ta'addanci don a samu cikakken zaman lafiya da kwanciyar hankali. Mu kuma mu ci gaba da addu'a, Allah ya taimaki jagororinmu, ya ba su ikon ɗaukan mataki akan dukkan wanda ya kama yin ta'addanci ya zamanto barazana ga al'umma. Wanda zai zamanto ya tuba, Allah ya ba shi ikon tuba.
Amin.
Wanda ba zai tuba ba, Allah ya sa a iya ɗaukan mataki a kansa.
Amin.
Mai girma gwamnan jihar Kaduna, ka isar da irin wannan saƙo zuwa ga shugaban ƙasa. Muna fata a ƙara ɗaukan matakai don a samar da zaman lafiya a Najeriya. Allah zai tambayi shugaban ƙasa matsayin zaman lafiya a lokacin da ya bashi jagoranci. Allah zai tambayi gwamnan jihar Kaduna matsayin zaman lafiya a lokacin da Allah ya bashi wannan jagoranci. Gwamna ya yi bayanai ɗazu masu gamsarwa. Ina fata a ci gaba da taya shi addu'a, Allah ya ƙara zama da wannan jiha lafiya.
Amin.
Jihar Katsina, Allah ya zauna da ita lafiya.
Amin.
Jihar Zamfara, Allah ya zauna da ita lafiya.
Amin.
Jihar Sokoto, Allah ya zauna da ita lafiya.
Amin.
Jihar Yobe, Borno da sauran wurare, Kebbi da sauran wurare da ake yin abubuwa, Niger, jihar Niger, ko kwanan nan an samu ma ambaliyar ruwa a jihar Niger, wanda mai girma gwamna jiya da ya so ya zo taron mu na yau, amma yana ba da haƙuri cewa zai je jajanta wa al'ummarsa saboda ambaliyar ruwa da aka samu.
Kebbi.
Bayan ambaliyar ruwa da ta'addanci da yake faruwa a jihar, muna addu'a Allah ya kawo sauƙi.
Amin.
Dukkan jihohin Najeriya a ko'ina, muna fata Allah ya dawo da cikakken zaman lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara inganta al'ummarmu.
Amin.
'Yan kasuwanmu, Allah ya sanya musu albarka. Makiyayanmu, Allah maɗaukakin sarki ya ba su ikon yin kiwo, ya sanya albarka cikin kiwo da ake yi.
Amin.
Ma'aikatan gwamnati, Allah ya musu albarka. Matasa, Allah ya ƙara kawo sana'a. In an samu sana'a kuma, Allah ya ba ku ikon yin aure.
Amin ya Allah.
Haka kuna son aure ko ba kwa so? Matasa, kuna son aure? To kowa ya nemi sadaki kuma ya nemi sana'a. Sannan gwamnati, ku tsaya kuma ku taimaka musu da koyar da sana'a, domin idan matasa suka yi aure, ya san yana da ainihin wato nauyi a kansa, yana da mata a gida, yana da ɗa a gida ko 'ya'ya a gida, kuna tsammani zai je ya shiga cikin wani abu da yake na saɓawa Allah ko saɓawa dokar ƙasa? A'a, kaga ba zai je ba. Don haka ya ku gwamnoni da sauran 'yan majalisa, a duk inda kuke, ku ƙirƙiro wani abu wanda zai riƙa taimakawa matasa hanyar samar da sadaki don a yi aure cikin sauƙi. Saboda haka muna fata Allah ya sanya albarka. Ina jan hankalin direbobinmu da suka zo don wannan wa'azi, suka ɗebo al'ummarmu, suka zo wannan karatu da aka yi. Ina fata direbobin a koma gida a hankali cikin kwanciyar hankali. Kamar yadda kuka sani, daga wannan wa'azi mun tashi yanzu, gobe babu wani wa'azi da za a yi, sai dai kowa muna fata ya sammako ya kama hanyar zuwa garin su lafiya. Kuma Allah ya ba da ladan wannan sauraro da wa'azi.
Amin.
Ku duba ku gani, kowannen ku ya zo wannan wa'azi, ya saurari wa'azi fi sabilillahi, kuma ba a ce a zagaya da hula a nemi taimako a hannunku ba. Ko an ce a zaga? In an ce a nemi taimakon, za ku bayar ko ba za ku bayar ba? Za ku bayar. To amma mun ce kar a nema, saboda ɗan canjin da ya rage a jihunku, ku koma gida da shi ku yi cefane. Sannan ku ci gaba da addu'a, Allah ya yi albarka ga wannan ƙasa, kuma Allah ya ƙara albarka ga wannan ƙungiya mai albarka.
Amin.
In an tashi komawa, kowa ya je ya gaida hajiya, muna gaishe ta, muna mata fatan alkhairi. A gaida uwar gida mai capacity, in ji shugaban malamai mai capacity. Allah ya sanya albarka. Kada ku manta, ana karɓan katin rijista, katin rijista na zaɓe. Ina fata dukkan 'ya'yan wannan ƙungiya, al'ummar musulmi duk inda kuke, INEC suna ba da dama kowa ya je ya sabunta rijistarsa. Ina kira gare ku, wanda bai da shi ya je ya sabunta rijistarsa, saboda 'yancinka ne na zaɓe. In an zo lokacin zaɓe, ka zaɓi wanda yake ya kamata a zaɓe shi, mutumin kirki. Allah ya ba da ikon fita don karɓan wannan kati na zaɓe. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara sanya albarka, ya ba mu zaman lafiya. Allah ramma, a rufe mana Da wasu addu'o'i da fatan al'umman nan tamu yadda ta zo lafiya, Allah ya sa ta koma gida lafiya.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Shugaban ƙasarmu, Allah ya mishi jagora, Allah ya ƙara mishi lafiya. Gwamnoninmu, Allah ya musu jagora, Allah ya ba su ikon yin adalci.
Amin.
Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Allahumma.
Ka ci ka bar abu, ka bar wannan abin da makale.